Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin da yadda ƙasar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya ƙara shiga mawuyacin hali, inda da yake buƙatar a kawo masa ɗauki, a zo a zauna a yi sulhu, za su zubar da makamansu tare da wasu kwamandojinsa. Ha kuma zalika dai rikici dai ya ƙara ƙazanta tsakanin 'yan bindigan da kuma shugaban nasu, wato Bello Turji Kacalla. Sai dai kuma a ɓangaren dai ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haramun, su kuma dai su ma dai suna so su shigo cikin lamarin su ƙara dagula ta'addancin arewacin ƙasar ta Najeriya kamar yadda suka yi a baya. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan mutumin shine dai Alhaji Nafi'u, wato dai tsohon ma'aji na masarautar Mutum Biyu da ke can jihar ta Taraba, wanda da yake alaka da 'yan bindiga, kuma kazalika shi ya turo 'yan bindiga suka sace matan sarki guda uku da kuma 'ya'yansa guda 12, wanda dai daga bisani suka kashe 'ya'yan sarkin 12 da kuma matayensa. Asirinsa dai ya tonu. Duk dai sai ku gyara zama ku ji irin jawaban da yake furtawa da bakinsa da kuma irin ta'addancin da suka gudanar. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye, amma masu sauraro dai muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace da a yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a kuna ganin kawai gwara ci gaba da barin wuta a ci gaba da kashe su, tunda yanzu dai Allah Ubangiji ya fara ba wa sojojin Najeriya da kuma jami'ai nasara, gwara kawai su ci gaba da ƙara ƙoƙari har Allah ya ba su nasarar kawo ƙarshen tarja shugaban 'yan bindigan, kamar da yadda gwamnan jihar Zamfara ya bayyana? Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda zarge-zarge ke ci gaba da ƙara zafi tsakanin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal Dare akan zarge-zargen zargin nauyin ta'addanci. Za dai ku jadda hukumar tsaron ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa tabbas za ta fara bincike domin gano asalin sahihan gaskiyar lamari. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Allah, me sunan ka? Alhaji Nafi'u Yahaya. Kai mazaunin ina ne? Mutum Biyu, cikin Mutum Biyu? Shekarun ka nawa? 48. Wani kabila ne kai? Ka sauke kanka ƙasa. Bahaushe ne kai. Kana da mata? Matan ka nawa? Yara ba? Menene kai aka kawo ka?
Ana zargi na da ina tare da barayi.
Kana tare da barayi? Kamar su wa da wa kenan? Wani irin barayi?
Kidnappers.
Kidnappers. To, a kidnappers da kake, kana aiki da kidnappers din ne ko kuma kana tare da su?
Ina tare da su.
Sauke kanka ƙasa. Ka san su?
Eh, na san su.
Ka san su?
Na san wanda ya san su.
Ka san wanda ya san su? Wane ne wannan?
Gambo Jimeta.
Gambo Jimeta. Shi mazaunin ina ne?
Mazaunin Mutum Biyu.
A cikin Mutum Biyu yake? Sauke kanka ƙasa kaɗan. A cikin Mutum Biyu yake?
Eh.
Wani kabila ne shi?
Bafulatani.
Bafulatani. To, a kaman dawa dawa yake ya kawo wayanda ka sani?
Su biyu ne, amma ban san sunan su ba, wanda Malam Audi ya kama su a Bata.
Da aka kama su, ya aka yi da su?
A an kashe su.
Wa ya kashe su?
To, hakan samu labari.
An kashe su. So, shi Gambo Jimetan a ina yake ɗauko su?
Daga ƙetare ya kawo su.
Ƙetare ta wani gefe?
Wallahi ban sani ba, ƙetare ne.
Ƙetare.
Ya ce musu zuwa ƙetare, eh.
Amma bai gaya maka daga ina ne yake ɗauko su?
A bai gaya min ba.
So, yanzu shi Gambo Jimetan yana ina?
Yana Mutum Biyu.
Akwai kayan aikin da yake aiki da shi wurin yin kidnapping ne?
Eh.
A ina kayan yake?
Suna hannunsa.
Wani iri ne?
AK-47.
AK-47. Guda nawa yake da shi?
Guda biyu.
Guda biyu. Kai kuma guda nawa kake da shi?
Duka biyu ne.
Kai naka nawa?
Ɗaya, nasa ɗaya.
Naka ɗaya.
Nasa ɗaya.
Naka ɗaya.
Nasa ɗaya, eh.
Naka ɗaya, nashi ɗaya.
Haka.
Me kake da bindiga?
Shi ne suke yake ba yaran.
Kai naka ne, amma kana ɗauka kana bayarwa ana zuwa kidnapping da shi.
A hannunsa su.
Amma dai naka ne.
Eh.
Kuma ka san ana zuwa kidnapping da shi.
Na sani.
Haka ne?
Haka ne.
To, tambayoyin da ake maka na, akwai wanda ya buge ka?
Babu.
Akwai wanda ya zage ka?
Babu. To ai
A lokacin da Alhaji Gambo ya kawo yara, Wanda za su je su yi muku aiki kenan ko?
Wanda za su je su eh to.
Eh, wanda za su je su yi kidnapping. Haka ne?
Haka ne.
So yaya aka yi ya tafi da su wurin aikin?
A ɗan kaftin da ya kira shi ya kai su Gurowa.
Wa ya kira ɗan kaftin ne?
Ni ne kira shi ya kai su Gurowa.
Ya kai su Gurowa. Su je su yi me?
Za su je su yi kidnapping.
Za su je su yi kidnapping.
Don su kan sun ce gidan babban su Adamu za su je.
Eh, amma kai ka san kidnapping za su je su yi?
To tun da an kama su da kai kidnapping ne.
Eh, a tun da ka ba su bindiga kuma sun tafi, ka san kidnapping za su je su yi mana. 'Yan sanda ne su ko sojoji? Na?
Sun ce Gambo Jimeta ne ya ba su.
Gambo Jimeta shi ya ba su bindiga. Naka da nashi ya haɗa ya ba su. Suka je yin kidnapping ko? To ba damuwa. Da akwai wani bayanin da muke nema za mu.
A kuma zalika dai, a jihar Katsina jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar ceto wasu manoma shida da 'yan bindigan dai suka yi garkuwa da su a jihar ta Katsina. Manoman da suka hada da mata uku da yara uku, 'yan bindigan sun yi garkuwa da su ne lokacin da suke girbin masara a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar ta Katsina. Gidan jaridar Leadership, kamar yadda ta rahoto Gero 24 TV ke karantowa, ta rahoto cewa an sace manoman ne a ranar 26 ga watan Satumban shekara ta 2024 a kusa da ƙauyen Gurbi Magarya, wato Magarya, Gurbin Magarya Village. Jami'an tsaron da suka ceto sun hada da rundunar KSWC da sojoji da 'yan sanda da kuma DSS da na Civil Defense. Bayan sun bi sahun 'yan bindigan ne suka samu wannan nasara. Kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, ya yaba da ƙoƙarin jami'an tsaron da kuma jami'an tsaron 'yan banga da kuma jami'an tsaron sojoji da sauran jami'an tsaron na DSS akan wannan gagarumin nasara da aka samu. A cikin wata sanarwa, ya yaba da jajircewarsu da ɗaukin da suka kai cikin gaggawa, wanda ya tabbatar da cewa manoman sun sake haɗuwa da iyalan nasu bayan da aka yi garkuwa da su. Gwamnatin jihar ta kuma sake ba da tabbacin kan jajircewarta wajen tabbatar da kare rayukan jama'a, musamman ma waɗanda suke zaune a yankunan da ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Haka kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai, dubannin matasa ne dai a ƙasar ta Najeriya suka sake shirya zanga-zanga a daidai lokacin da za a gudanar da murnar cika ƙasar ta Najeriya ta shekaru 65 da samun 'yancin kai. Matasa sun ce ba za su taɓa yin murnar wani samun 'yancin kai ba face sai dai su yi bore ga gwamnatin Najeriya da halin kunci da aka jefa su a ciki da kuma irin mawuyacin hali da suke ciki. Ya zama dole su ƙara fitowa domin su ƙara gudanar da zanga-zanga akan halin da ake ciki. Haka kuma zalika dai, gwamnatin tarayya ta ce ta soma gudanar da bincike mai zurfi kan zarge-zargen da ake samu na masu ɗaukar nauyin 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya. Hedkwatan tsaro ta ce an fara gudanar da bincike kan zarge-zargen da ake samu na masu tallafa 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a wani taron manema labarai a Abuja. Manjo Janar Buba ya tabbatar da cewa hukumomin da ke da alhakin gudanar da irin wannan aikin sun dukufa ainin domin gano bakin zaren. A rahoto cewa an soma binciken ne biyo bayan musayar zarge-zarge da aka samu tsakanin ministan tsaro kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, da kuma gwamnan jihar Zamfara na yanzu, wato Dauda Lawal Dare. A ranar Talata ne dai Matawalle ya kalubalanci Dauda Lawan da ya rantse da Alkur'ani mai girma cewa ba shi da hannu a ɗaukar nauyin 'yan bindiga. Da yake mayar da martani, gwamnan ya sha alwashin fitar da hujjoji kan tuhumar da yake yi wa ministan, ya kuma ƙara da cewa ya kai rahoto ga ofishin Nuhu Ribadu, wato NSA na ƙasa. Da aka tambaye shi game da rawar da sojoji suka taka game da zarge-zargen da suka shafi manyan 'yan ƙasar biyu, kakakin hedkwatan tsaron Buba ya ce ana bincike akan lamarin, domin dai ana bincike ne domin a ƙara tabbatar da lamarin. Ya ce, "Ina mai tabbatar muku da cewa hukumomi da abin ya shafa kuma aka ɗora alhakin gudanar da binciken kan lamarin na aiki tukuru domin gano bakin zaren a game da abin da ke faruwa kan zarge-zargen ɗaukar nauyin 'yan bindiga. Nan gaba kaɗan za ku samu sababbin bayanai domin ana kan yin bincike mai zurfi." Duk da haka, Manjo Janar Buba ya ce sojojin sun mayar da hankali ne wajen samun nasara a yaƙin da suke yi da 'yan bindiga, kuma sun dukufa wajen ruguza 'yan ta'addan da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Halin da ake ciki da yanzu dai, an zuba ido dai a ga me binciken zai samu, musamman ma dai a irin yadda ake ci gaba da zarge-zargen juna. Matawalle yana ganin cewa tabbas gwamnan yanzu yana da hannu a ta'addanci, haka zalika shi ma dai gwamnan yana zargin cewa tabbas shi ma dai Matawallen yana hannu a gurin ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta jihar Ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar ta Zamfara. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai, lokacin da ake ranar 1 Oktoba, lokacin da ƙasar take cika za ta yi murnar cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. 'Yan ƙasa da dama dai sun ce cewa su fa babu wani 'yan ƙasa da dama sun ce su fa babu wani 'yancin kai da aka samu a Najeriya, don haka ya zama dole a fito zanga-zanga. Inda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ya sha alwashin kan fita zanga-zangan wanda za a gudanar na 1 Oktoba na shekara ta 2024. Omoyele Sowore ya ce babu abin da zai hana shi fita zanga-zanga domin nuna damuwa kan halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Sowore ya bayyana haka ne yayin hira ta musamman da jaridar Daily Trust a jiya Juma'a ranar 27 ga watan Satumban shekara ta 2024. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya ba da tabbacin cewa zanga-zangar ta lumana ce ba tare da tashin hankali ba. Ɗan gwagwarmayar ya ce za a gudanar da zanga-zangar a duka faɗin Najeriya duba da yadda ake cikin yunwa da kuma tashin hankali. Sowore ya ce bai tsoron zaman, ya ce shi baya tsoron zaman gidan yari. Ya ce babu abin da zai hana mu fita zanga-zanga a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2024 saboda yadda gwamnati ta jefa al'umma a mawuyacin hali. Za a gudanar da zanga-zangar a faɗin Najeriya baki ɗaya, kuma za a yi ne cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Babu abin da nake tsoro saboda babu irin kunci da ban gani ba. An kulle ni a mulkin Muhammadu Buhari har na tsawon shekaru 5. Umar Sowore ya ce kwata-kwata ba yanzu, ya ce kwata-kwata bai yanzu bai tsoron zama a gidan yari saboda babu irin azabar da ba a gana masa ba. Ya bayyana kan cewa ya zama dole su fito zanga-zanga domin nuna gwamnati cewa tabbas ba ta kan daidai, kuma matuƙar tana buƙatar al'umma su ji daɗi, kuma kazalika inda ta tabbatar da cewa tana kan turban demokaradiyya ne, to fa kamata ta yi wa 'yan ƙasa adalci, domin adalcin da za a yi wa 'yan ƙasa su ne 'yan ƙasa za su tabbatar da cewa eh, tabbas fa ana mulkin demokaradiyya a Najeriya, ba wai dai a ci gaba da cin zarafin al'umma da kuma ci gaba da ƙara jefa al'umma a cikin mawuyacin hali ba. An gudanar da zanga-zangar na 1 August, maimakon a samu sauƙi a Najeriya, ko wata ɗaya ba yi ba gwamnati ta sake ƙara kuɗin man fetur, wanda hakan ke nuna kan cewa tabbas gwamnatin Najeriya ba fa talakawan Najeriya ba ne a gabanta, domin kamata ya tunda an fito 'yan ƙasa sun yi zanga-zanga, gwamnati menene naki na ƙara kuɗi? Idan ma kina takama da kin ƙara wannan kuɗin ne domin gyara da kuma yin tituna da wasu abubuwa, tunda 'yan ƙasa su suka ce ba sa so, sai a bar su a karya farashin man, 'yan ƙasa su ci gaba da zaman kwanciyar hankali da jin daɗi, tunda ma wasu gyararrakin ma ai duk ba yi ake a ƙasar ta Najeriya ba, sai dai kawai a ga takarda ko kuma a ji a jaridu akan cewa za a yi kaza, za a yi kaza, amma su talakawan ƙasan ba abin da suke gani face ƙalubale, tashin hankali. Kuma yanzu dai an ƙara jefa talakawan Najeriya cikin yunwa, sun rasa ma inda za su je su jefa kansu a ciki. Hakan ne lissa talakawan suke ganin cewa dole fa ya zama dole a fito a ƙara nuna gwamnati halin da ake ciki, ta taimaka ta duba halin da 'yan ƙasa ke ciki kafin fa 'yan ƙasa su fara fusata. Don ba tabbas wancan zanga-zangan da aka gudanar abin fa tabbas ya bar baya da ƙura, amma maimakon a ɗauki matakan da ya dace sai kuma aka sake zuba ido. Yanzu dai 'yan ƙasa sun ce za su ƙara fitowa na 1 October. Yanzu dai an zuba ido a gani shin gwamnati za ta biya 'yan ƙasan bukatun nasu ne kafin 1 October, ko kuma a za a bar 'yan ƙasa ne su sake fitowa su gudanar da zanga-zangan. Mu dai fatan mu shine Allah ya ci gaba daga darajar Najeriya, Allah ya ba wa Najeriya shugabanni na gari, Allah ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, inda duk ɗan Najeriya zai buga ƙirji yayi alfahari akan cewa shi ɗan Najeriya ne, ko da ko yana wani ƙetare daban.